Ma masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Ji Kallima. Kamar kullum, kamar yadda al'adar wannan shiri take, na ɗauko muku batutuwa masu mahimmanci waɗanda suka shafi rayuwar al'umma, kana ya ɗauko masana domin tattaunawa a kai don da ya samu mafita. Yau ma shirin naku ya ɗauko batu mai mahimmanci a inda za mu tattauna akan yanayin da ake ciki na siyasa a tarayyar Najeriya, musamman duba da irin halin da ake ciki na wato ainihin soke wasu rumfuna na zaɓe da hukumomin zaɓe suka yi a wasu jihohi, wanda aka gudanar da sake gudanar da wannan zaɓe a jiya. Za ku ji mu tare da baƙin namu cikin wannan shiri namu da muka yi masa take "Baya da Ƙura". Kai tsaye a karan farko muna yau baƙonmu na farko, Malam Umar Muhammad Awal, barka da shigowa cikin wannan shiri. Malam Umar Muhammad Awal, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikas salam wa rahmatullah. Sai kuma bakonmu na biyu, Malam Hassan Abdullah a Shaɗiri. Malam Hassan Abdullah Shaɗiri, mune maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. To, masha Allah. A jama'a masu kallon mu kai tsaye dai daga ko ina kuke a faɗin duniya, kuma za ku iya shigowa cikin wannan shiri domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, kuma bayar da irin taku gudunmuwar, musamman akan wannan batu da za mu tattauna cikin wannan shiri mai albarka. Malam Umar Muhammad Awal daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya, kuma ɗalibi mai nazari akan harkokin siyasa. Mun yi farin cikin kasancewarka cikin wannan shiri, ba ma mu kaɗai ba, har da masu kallo gabaki ɗaya.
To, barka ko da alhamdulillah.
Kai tsaye za mu fara ta kanka.
Na'am.
Ka ji taken wannan shiri namu, "Baya da Ƙura". To, wannan ƙuran muke so a kakkaɓe gabaki ɗaya ta fita daga idanun jama'a, a zauna lafiya ba tare da wato ainihin kaiwa da kuma ci gaba da komowa ba.
To, Allah ba mu ikon karkaɗewa.
Masha Allah. Kai tsaye, a kamar yadda shimfiɗa ta riga ta gabata cewa an gudanar da zaɓe a tarayyar Najeriya, kuma an samu wasu 'yan matsaloli. Kasan dama harka ta jama'a ba a rasa ta da 'yan wato ainihin tuntuɓe a cikinta. Sai kasance bayan gudanar da zaɓe na gwamnoni da aka yi, wasu jihohi daga cikin jihohin tarayyar Najeriya an samu soke wasu rumfunan zaɓe da kuma wato ainihin umarnin cewa za a sake yin zaɓe a waɗannan rumfuna saboda dalilai na wato ainihin ita hukumar zaɓe. Kai tsaye za mu ɗauki kusan dalilai guda uku a matsayinka na manazarci akan harkoki na wato ainihin siyasa. Idan aka ce wato ainihin matsala ta rigima ta tashi a wajen zaɓe, yana daga cikin abin da ita hukumar zaɓe shi ma za ta iya dogara da shi wajen rushe zaɓe. Kana in ka gama da wannan, za mu so mu ji matsala ta card reader, wato na'urar tantance masu zaɓe. Idan ya kasance ita ma tana da data damuwar, hukumar zaɓe tana da dama na ɗage zaɓe daga wani lokaci zuwa wani lokaci a wata gunduma ko wani yanki na wata jiha ko ma na ƙasa. Abu na uku, in mun ɗauki wato ainihin rikici da kuma wato ainihin tantancewa, akwai abin da ake cewa arin gizo. In ya kasance an gama zaɓen, to amma sai ya kasance an samu arin gizo na ƙuri'u, mutanen da aka tantance sai ya kasance ƙuri'un da aka samu sun ninka su ƙila. Shin shi ma hukumar zaɓe duk tana da hurumi na ta rushe wannan zaɓe ta ce kuma za ta sake yin sa? Kai tsaye gare ka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, alhamdulillahi, wato tsarin mulki na Najeriya ko kuma tsarin dokokin hukumar zaɓe sun tanadi waɗansu dokoki da suke sa a soke zaɓe. Ko dai a soke zaɓen a sa masa wani lokaci da za a yi shi, ko kuma a soke shi gaba ɗayansa. Idan ya kasance, ta ya za a soke shi gaba ɗaya? Idan ya kasance in an soke shi ba zai yi tasiri akan sakamakon zaɓen da za a sanar ba. Wato na farko shine abubuwan da suke sa hukumar zaɓe ta soke zaɓe. Na farko shine idan an samu hatsaniya a rumfar zaɓe, ma'ana a akwati da muka sani da ake zuwa a yi layi a kansa kuma a dangwala ƙuri'a a kansa. Sai ya zamana an samu matsala ta hatsaniya tsakanin jam'iyyun da suke musharaka a cikin wannan zaɓen, ko kuma tsakanin wasu da suka zo suka tarwatsa zaɓen bai yiwu ba. To, idan dai har wanda shi ya gabatar da wannan zaɓen, ma'ana wanda hukumar zaɓe ta aiko shi wannan wajen, ya koma ya kai rahotonsa wajen hukumar zaɓe cewa an ci zarafinsa ko kuma abin da ya faru a wannan rumfar zaɓe, gashi gashi abin da ya faru, to kuma zaɓe a wannan gabar Tana da damar soke sakamakon wannan akwatin. Tana da dama ta sa masa wani lokaci da za ta gudanar da shi. Tana kuma da damar ta soke shi idan ba zai yi tasiri a ɓangaren sakamakon zaɓe ba.
Wato idan ya kasance adadinsa ba da yawan da zai tasiri ga sakamakon waɗanda suka wato ainihin yi takara, ba sai an sake gudanar da shi ba kenan.
Sakamakon zaɓen da Yawwa, ba sai an sake gudanar da shi ba.
Kai tsaye za a soke shi kawai.
Za a iya soke shi. Dalili na biyu shine idan aka samu overvote, ma'ana an dangwala ƙuri'un da sun fi adadin mutanen da suka yi rijista a wannan gurin mazaɓar kenan. Muna da mazaɓa, mu ɗauka cewa mutum 400 ne a wannan mazaɓar za su yi zaɓe. Sai ya zamana sakamakon da aka kawo wa hukumar zaɓe a wannan lokacin ya kai 500, ƙuri'u 500.
Ya haura abin da aka tantance.
Kaga kenan a wannan lokacin babu ƙuri'un da suke ba su da kyau. Na farko babu valid votes kenan. Na farko kenan. Na biyu shine yaya aka yi aka samu ƙarin ƙuri'u akan abin da aka yi rijista. Ko kuma ya zamana mutanen da suka yi rijistar zaɓe a wannan wajen su 500 ne, amma sai ya zamana mutanen da suka karɓi katin zaɓensu a mazaɓar su 300 ne. Ma'ana akwai sauran kati 200 a gurin hukumar zaɓe.
Wanda shi ba a karɓa ba.
Sai aka zo kuma aka yi zaɓe, sai aka kawo sakamakon zaɓe na mutum 400.
Na'am. An samu ƙari.
Bayan hukumar zaɓe mutum 300 ta baiwa katin zaɓe. To wannan ma yana iya sa hukumar zaɓe idan ta duba da shi ta soke wannan zaɓen wajen.
A gizo kenan na ƙuri'a.
Eh, za ta iya soke shi ta sa wata rana da za ta gudanar da shi, za ta iya soke shi gaba ɗaya idan ba zai yi tasiri akan sakamakon zaɓe ba. Abu na uku shine me? Shine idan ya zamana an samu ja'in ja tsakanin jam'iyyu guda biyu, kuma zaɓe tana da damar ta yi nazari akan abin. Shin wannan ja'in jar za ta kawo maslaha akan sakamakon zaɓe ko ba za ta kawo ba? Sai ta tuntuɓi wanda ya gabatar da zaɓe a wannan wajen. To a nan kuma za ta yi amfani da rahotonsa.
Na'am.
Idan ya ba da umarnin a soke zaɓe, za a soke.
Na'am.
Hukumar zaɓe kullum tana amfani ne da wanda ta tura ya kawo mata rahoto.
Wato wakilinta da ya wakilce ta a wajen wannan zaɓe.
Wakilinta shi zai kawo mata rahoto. Ba ta amfani da abin da social media ta ɗora ko wani abu, domin idan aka ce hukuma mai zaman kanta kamar hukumar zaɓe za ta dinga amfani da social media, to ba za a samu zaman lafiya ba, domin a yanzu social media ta zama guri ne na yaɗa farfaganda da ruɗani.
Mutane da yawa da sun naɗa kansu a matsayin jami'an hukumar zaɓe.
Yawwa,
Ya fito da sakamakon can ya bayyana, ya fito da na can. Wani ma tun kafin ita hukumar zaɓen ta bayyana, sarkin azarbaɓi shi tuni ya saki nasa sakamakon.
yawwa, to haka abin yake.
To Malam Umar, bari mu tsallaka wajen Malam Hassan Abdallah.
Na'am.
Malam Hassan Abdallah Shatiri, ka ji yadda yanayin abubuwa suka gudana daga bakin shi Malam Umar, manazarci akan harkokin siyasa.
Wallahi ina tare da haka yake.
A matsayinka na ɗan Najeriya kuma ɗan gwagwarmaya wanda kai gogayya cikin al'umma taka ta Najeriya, ga irin yanayin da aka tsinci kai a ciki na wato ainihin gudanar da zaɓe, ga kuma irin matsalolin da suka biyo baya.
Haka yake. Na'am.
Ganin hakan ma ya sa muka yi wannan shiri take da baya da ƙura, saboda tabbas akwai ƙurori da suka biyo bayan gudanar da zaɓe da aka yi a tarayyar Najeriya, musamman jihohin da aka wato ainihin ce an soke wasu gurabe sannan kuma za a sake zaɓen su.
Na'am. Haka.
A naka ɓangaren, shi waɗannan dalilai, idan hukumar zaɓe ta fito ta ayyana cewa ta soke zaɓe ne saboda abu kaza, wanda kuma kamar yadda shi ɗan uwa ya bayani doka ce ta bata dama.
Na'am.
Shin su 'yan ƙasa karɓar wannan abun shine abu mafi kyau a hannunsu da kuma bibiya kana da kuma tarawa lokacin da aka bayar domin sakewa a yi shine, ko a'a akwai wata hanya da ya kamata su bi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wato Malam Umar ya tattaɓo wasu abubuwa wanda kusan suna raina ya taɓa wasu. Amma tunda an tsallako ɓangare na kusan za mu shiga direct kenan mubasharatan abin da ake so a taɓa a ɓangaren hukumar zaɓe ko kuma guraren da aka samu matsala na zaɓe.
Na'am. Na'am.
Farko dai shi zaɓen Najeriya in aka duba wani irin zaɓe ake yi wanda ya sha bamban da zaɓen da yadda shi constitution ya tsara zaɓen. Wannan ita ce matsala ta farko da aka fara samu. Daga party mai winning kenan da ya wuce. An fara an samu irin wa'innan a ringizan an samu tun mutane ba sa iya wani abu. Kuma ta ƙarƙashin su ɗin a wannan matsalar da ake ciki Sai Allah ya taimaki jama'a, sai suka fito da wani new technology, shine card reader machine. Sai ya zamto katin tantancewa, eh.
Wato katin tantancewa shi injin Tantancewa.
Zai accrediting din unit da tun daga unit na ward, local, sai aka yi zuwa ya zama local government, tunda an haɗo nan ward ɗin, an haɗo nan, an haɗo, sai a samu ƙaramar hukuma guda ɗaya. Sai a irga kuma gaba ɗaya kenan, sai a ga me aka samu. To kowane unit, kowane ward da unit ɗin unguwar, a unguwa kowane layi shine in ya haɗa layi ɗaya, biyu, uku, manya babban unguwa kenan, sai ya zama unit ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ya zama wannan shine wannan unit ɗin. To kowanne card reader nan zai tsaya ya accreditation, menene zai tantance wanda zai yi zaɓe. To kuma sai kati ya zo ya tantance. Wajen tantance wannan za ka fasa hannunka, zai karanta shi card reader, zai karanta yatsanka. Kai kaɗai kawai kake da irin wannan tsarin da ke cikin hannunka, kai kaɗai kake da shi. Da ka ɗora zai karanta, ba zai karanta na wani ba har sai an kai adadin yadda mutane suka yi. Kuma ba kowa ke zaɓe ba.
To kai tsaye, a kamar yadda ka ɗauko bayani, ka bayyana cewa a farkon bayanin ka cewa kusan yadda ma aka tsara gudanar da zaɓen ya sha bamban da yadda ake yin sa.
Na'am.
Ga yadda yake a rubuce, yadda kuma ake yin sa da bambanci.
Wannan haka yake.
Za mu so mu ji wani irin wato ainihin bambanci ne yake tsakanin yadda yake a rubuce da kuma yadda ake yin sa a aikace.
Yawwa, wato yadda yake a rubuce shine constitution ɗin Najeriya yana tafiya ne ƙarƙashin demokradiyya. Demokradiyya kuma ita ce ɗaya dai wacce aka raba mana a Afirka. Wato shi hasali tsarin gaba ɗaya ai na aro ne ake amfani da shi. To da muka aro tsarin, sai a tafiyar da shi kuma yadda yake a rubuce, wanda su waye founding wannan tsarin? Su ne su Abraham Lincoln. Mutane ne da suka rayu a Turai misali. To da aka zo sai aka karkace a tsarin da su suka tsara zaɓen. Misali, an zo ne an ce majority carry the vote, wanda suka fi yawa su ne za su yi Sun samu nasara kenan.
suka samu nasara.
To sai aka zo farko zaɓen da yake wuwucewa baya, tun aka canza tsarin soja, demokradiyya ta shiga, sai aka yi zaɓe. A lokacin da aka yi zaɓe sai aka ci. To bayan wannan lokacin an ci, kuma lokaci ya zo ya kai za a sake wani zaɓe. To daga nan kuma sai fa matsala ta fara faruwa. Shi wanda yake kai bai so ya sauka, ya ɗana ya ji daɗi. Shi kuma wanda bai hau ba yana so shi kuma sai ya kai wannan ya hau, ya ji shi ma me ake ji.
Yana ta ƙoƙarin sai ya samu Kenan kowa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa shi yayi nasara a zaɓen da ake gudanarwa.
Shi ya ci. Wannan shine.
To kai tsaye, idan ya kasance an sami irin waɗannan matsaloli, misali na kaucewa tsarin da ya kamata a gudanar da shi zaɓen, kamar yadda shi ma Malam Umar ya kwararo mana, sai kasance ita hukumar zaɓe ta soke wannan zaɓen gabaki ɗaya, ta kuma sanya lokacin sake gudanar da shi. Shin akwai laifi ga ita hukumar zaɓe in ta aikata irin wannan aiki wanda doka ta bata dama?
Gaskiya ba laifi, saboda daman me ake nema in aka soke zaɓe? Abu uku ke kawo shi: ko dai an yi aringizo, ko kuma an yi rigima a wurin zaɓen, ko kuma ana gani za a yi
Ko ba amfani da card reader ba.
ko ba a yi amfani da card reader da tantance wanda aka yi ba ita aka yi amfani da ita ba. Ma'ana duk dai yana ƙarƙashin Algish kenan, yawwa.
Ko kuma shi na'urar ma ta samu matsala. Na tantancewa.
Na'ura tabbas za ta iya samun matsala, saboda card reader yana iya zuwa ya ƙi yin aiki. Kaga bai irga wancan ba.
Tunda shi ma da network yake aiki.
Da network yake aiki. Kuma in koya aka samu ɗan matsala daga WAN, wato local network na area, za a iya sa, duk da shi kila ba da LAN ɗin yake aiki ba, da WAN yake aiki. Shine wide area network wanda muke aiki da shi a kwamfuta.
Babban kenan.
To wannan shine in aka samu matsala, to kaga yayi wanda bai irga ba ya zama discount a wannan irgen, kuma zai iya da shi.
To masha Allah, bari mu dawo wajen Malam Umar. A Malam Umar Muhammad.
Na'am.
Hajjat dan uwa shi ma ya kwararo.
Ƙwarai.
Kai tsaye, abubuwa dai sun riga sun faru. Kuma hukumar zaɓe ta soke kamar yadda ya riga ya gabata. Sannan kuma ta sanya lokaci kamar yadda kai ma ka karanto mana, yana rubuce a jikin dokokinta, na wato lokacin da za ta sake gudanar da wannan zaɓe. Ta kuma zo ta sake gudanar da shi wannan zaɓe ɗin. A kai tsaye za mu so mu ji, a matsayinka na manazarci akan harkokin siyasa, wani irin kallo ka yi wa tsarin da aka sake gudanar da shi zaɓen, musamman a jihohin da aka ce za a sake gudanar da shi ɗin?
Na'am. Wato Akwai abubuwa da dama waɗanda hukumar zaɓe ta gabatar da su.
Dan uwa Malam Umar, kafin mu ji abubuwan da suke da dama, bari mu je hutu. In mun dace mu dora kan inda muka tsaya.
To, babu matsala.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri na yake tafiya. Za mu je hutu, kana mu dawo mu dora akan inda muka tsaya. Kada ku nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.